Ɗan anti a nan gurin ya tabbatar da cewa ganin annabi ƙuru-ƙuru magana ce ta haƙiƙa, ba magana ba ce ta shari'a. A shari'a ba zai yiwu ba bayan annabi ya bar duniya wani ya haɗu da shi ya ba shi saƙo. Duk ɗan Tijjaniyan da ya yadda ana ganin annabi ƙuru-ƙuru yanzu, to imani ne da haƙiƙa, ba imani ba ne da shari'a. A san wannan. Bari mu gani a kunna take kuwa. Kunna mun ita. Aishe sa na ce da an gana karyo kwana da rediyon nan, to za a tashi wani abu ko kuwa?
To muka ce ba mai alaƙar ka da tarikar Tijjaniya, wai ko bambanci? To muka ce ba mai gaya mana bambancin da ke nan, shi dai ya ke kiran sai mun ji bakin ka insha Allah.
Mun ji suna faɗin haka. Mun ji suna faɗin haka, wannan abin kunya ne. Wai tambayan shine alaƙa na da ɗariƙar Tijjaniya. Wato akwai waɗanda suke cewa, Malam Muhammad, akwai waɗanda suke cewa mu ma ba ma 'yan ɗariƙa ba ne saboda mu muna yin haƙiƙa. Mu kuma muna son mu tabbatar musu da cewa duk da akwai shari'a a cikin ɗariƙa, to ɗariƙa dai haƙiƙa ne. Haƙiƙa da ke cikin ɗariƙa ita ma ta fi yawa.
To kun ji.
Misali, mu dai
Ya ce 'yan ɗariƙan da suke ƙoƙarin kore su cewa su ba 'yan ɗariƙa ba ne. A cikin ɗariƙa akwai haƙiƙa, akwai shari'a ko? Sai ya ce kuma haƙiƙa ta fi me? Ta fi shari'a yawa a ciki. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ɗariƙa ne, tambayar shi ne, me alaƙa ta da ɗariƙa? Ni ɗan ɗariƙa ne. Na karɓi ɗariƙa, na cika ƙa'idodi da zai ba da dama in zamo ɗan ɗariƙa. Ƙa'idar shi ne in karɓi ɗariƙa a hannun wani wanda aka yi masa izini ya bayar, kuma na karɓa. Sannan a in yi activities da ya shafi ɗariƙa, lazimi da wazifa da zikirin juma'a na yi. In kiyaye sharuɗa uku na inganci in wanda za su fitar da ni daga ciki. Wannan sharuɗa shine haɗa ta da wata ɗariƙa, ziyartar wani waliyi da ba a cikin ɗariƙa ba, in ce da kaina na fita, na kuma kiyaye wannan. Akwai kuma sharuɗa na inga na kamala, wannan kuma babu wanda zai iya cika adadin sharuɗa. Ba mu ma ji wanda ya rubuta cewa ga adadin sharuɗan da na kamala ba.
To kun ji, ɗariƙa tana da sharaɗi na kamalar da babu wanda zai iya cika wannan sharuɗan na kamala. Ita ɗariƙa kenan. Eh, ita ɗariƙa kenan. To bari mu za mu ci gaba da jin shi gobe.
Saboda haka in baka take wannan kamala baka take wancan, kowa yana take sharaɗin kamala. Saboda haka ni dan dariƙa ne. To amma idan yana ganin kamar cewa tunda ina haƙiƙa bai cancanci na zama ɗan dariƙa ba, sai in ce to shi ne bai cancanci ya zama ɗan dariƙa ba, saboda dariƙa haƙiƙa ce ba shari'a ba.
Kun ji?
Sai dai a cikin ta ne.
Kun ji, ɗariƙa haƙiƙa ce, ba mai ba, ba shari'a ba. Sai dai a cikin ɗariƙa akwai shari'a ko? To wannan ɗan anti ke faɗa, kuma ya yi tarbiyya, ya yi wusuli. An gane? To bari.
Shari'a. Me yasa na ce dariƙa haƙiƙa ne? Abin da ya samar da dariƙa, wata rana ce da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya fita zai je wani gari a Batan Gul. Daga nan sai ya haɗu da manzon Allah gaba da gaba, ya kazatan lama naman a farke, ido na ganin ido, manzon Allah ya bashi dariƙa. To ai wannan hakiki ne.
Kun ji, wata rana ya fita zai tafi Abu Samgun. Shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ba ka suke cewa ba, ya ba shi ɗariƙa ƙiri-ƙiri. Ku fahimci wani abu, ba wai ba sa ganin wani abu ba ne, suna gani ba. Zan zo zan tabbatar muku da cewa rigima biyu ake. Kai sanda zaka kore ka ce ƙarya ne, ba wai ba sa ganin wani abu ba ne wanda ke ce musu annabi ne, wallahi suna gani. Kun fahimci matsala? To shi yasa ai annabi da ya tashi sai ya ce shedan bai isa ya kamance ce ne da ni ba. Ba wai wani ba zai iya zuwa ya ce maka shi annabi ba ne, ana iya samu. Amma bari mu karasa wannan, zan to gaba ta biyu.
Ka ga wa dan shari'a haka, ai ke sa ma za ga wasu suna ce ku kafirai ne. Ya za a yi manzan a wurin su, manzan Allah ya mutu, yana nan a kwance a shabaki. Su kuma da aka yi su da hasken manzan Allah suna to suna take kasa, manzan Allah ko na ƙarƙashin kasa. Eh, su a wurin su haka ne. Amma wanda ma ya natsu ne sosai.
Ni na yarda. Amma dai a sani cewa ba haƙiƙi ne, ba majazi ba. Ma'ana a sani haƙiƙa ce ba shari'a ba. In a shari'a ne ba zai karo ba. Da yawa. Saboda haka ba haƙiƙa ba shari'a ba ne. Saboda haka na cika ka'ida na karɓar ɗariƙa, ni dan ɗariƙa ne.
Kun ji ya faɗi cewa a shari'a kan bai yi wa maganar an haɗu da manzon Allah da Shehu Tijjani ya ba shi ɗariƙa, magana ce ta haƙiƙa, ba magana ba ce ta shari'a. So akwai wata nukɗa muhimmiya da suke wasa da hankalin mutane a kanta. Istilahi na ilimi yakan canja daga zamani zuwa zamani, daga lokaci zuwa lokaci. Ta yiwu ba mamaki suna ɗauko maka littafin Ibnu Taimiyya, sai maka ai gashi yana maganan shari'a da haƙiƙa, ko zahiri da wa da baɗini. To malaman farko idan sun ce shari'a da haƙiƙa, shari'a suna nufin aiki na zahiri, haƙiƙa kuma suna nufin abin da zuciyar ɗan adam take ƙudurcewa. Kamar yadda in sun ce aikin zahiri suna nufin aiki na gaɓoɓin ɗan adam, in sun ce baɗini suna nufin abin da zuciyar ɗan adam take me. Amma sunan idan sun ce shari'a da haƙiƙa, abu ne wanda da shari'ar da haƙiƙa sun saba. Saboda ka zo ka yi saɓan Allah a bayyane, an gane, sai a ce maka wannan a shari'a ne yake matsala, amma a haƙiƙa wannan abun ba matsala ba ne. Kaga ba yadda za a yi su zama ɗaya. To wannan shine shari'a da haƙiƙa a gurinsu su kuma yanzu. Wannan shine. To yanzu kun ji wannan ko? To zan dawo kan maganan shi. Daga nan ne aka fara. Dama kafin ya zo akwai masu da'awar cewa ana ganin annabi, amma wanda ya zo ya faɗaɗa wannan abin ya ce ya ga annabi ƙiri-ƙiri, ya ɗauki ɗariƙa, hatta fa magana cewa Shehu Tijjani jikan annabi ne ta wannan hanya ce. Wai an haɗu da annabi da Shehu Tijjani, wai ya tambaye shi, wai mutane na cewa kaza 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 a kaina. Wai lokacin ne annabi ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Eh, ya kazatan wannan annabi ya faɗa wa Shehu Tijjani lama namun a farke ƙiri-ƙiri suka haɗu, ya faɗa mai ba a bacci ba. To sai ga wani ɗan Ƙadiriya a Sakkwato yana ba da labarin cewa ya ci karo da wannan matsalar, don ku gane suna ganin wani abu. Kuma daga maganar da muka kunna ta fadar bege a satin da ya wuce, za ku gane cewa eh, akwai abin da yake zuwa musu. Tunda ai ya faɗi cewa waƙarsa ta Labbaika Rasulallah, ya ce annabi ne ya ce duk inda za ka kunna ta yana gurin. Kuma ya ce da zaran ya fara sauraron waƙar yana jin lokacin da annabi yake shigowa. Dala inda ake yin waƙa ne ya dace annabi ya zo, ko in aka yi waƙa wani ya zo a madadin annabi, aljani ne ko shaidan ko annabi? Sai dai shaidani ko ba manzan Allah ba, saboda Qur'ani ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba a sanar da annabi waƙa ba, waƙa ma ba ta yi mai ba, ba ta dace da shi ba. Bari mu saurari wannan shi kuma mu ji me yake cewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعها، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayanin da malam ya nema in yi game da fadalar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sai shekaran jiya na yi bayani ne ga fili saboda irin haɗarin da ke gudana, abubuwan da shaidan ke shiga a hanyoyin bayan Allah. Wannan magana shekara 8 zuwa 9 na tsawo ina salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane yini 10,000.
Wani shekara 8 zuwa 9 ya tsaye kullum sai ya ma annabi salati 10,000. Kun kusan ai yana fafata ko? Ku fahimci shedan ta abin da kake so ta nan zai zo maka. Kaga a yanzu duk mutumin da zai zauna ya maka salatin annabi ya ɗauki shekara 8 kullum zuwa 9, kullum sai ya yi salati 10,000. Amma bari ku ji.
Da safe bayan asuba zuwa wayewar rana ina yin 1000. Bayan azuhur, gabanin bayan asuba zuwa azuhur ina 5,000. Da azhar zuwa la'asar ina yin 2,000. Bayan la'asar zuwa magariba ina yin 2,000. Wannan na kasance ina yin haka tsawon lokaci.
To bayan la'asar nan bakin masallacin da nake bada sallah, wanda ya koma masjid Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu. Kowane lokaci, lokacin da ba a kewaye shi ba, shi na ƙarami. Ƙarfe 5:30 na zo na zauna ina zikirin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A tsawon lokaci sai ga mutum fari mai fararen kaya da malfa da hulla da sanda, ra'ayin aini yana gwada min cewa shi manzon Allah na sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fa ba fa a mafarki ba fa, ƙiri-ƙiri ra'al aini. Yanzu me ya bayyana mai a surar manzon Allah? Kun ga shaidani ne ko yazo ya bayyana. Shi yasa na ce muku ba wai ba sa ganin wani abu bane. Shi yasa wani zai ga wani abu yazo ya ci ya ga annabi, ku ta rikici da shi, kai kana ƙarya ne, shi kuma yana wallahi da gaske ne. A'a, sai ka bambance cewa da gaske ba wai bai ga wani abu bane, shi ya gani, amma shin wanda ya gani annabi ne? Nan ne inda rigimar take. Kun ga wannan lokacin da shaidanun suka fahimci ya ba da lokaci gurin yi wa manzan Allah salati, sai suka ce to bari su zo mai ta wannan ƙofa. Sai ga mutum ya bayyana surar Balarabe kamar yadda kuka ji ya faɗa. Kuma wannan alhamdulillah da yake ɗan Ƙadiriya ne. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Ina yi, ina yi, Allah ya sa ban faɗa wa kowa ba. Ranar Juma'a irin rana wata yau, na koma ina wannan zikirin, ina salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sai gashi ya kusanto kaɗan ya ƙetaro ginin masallacin nan. Zan farawa kenan, ko da na ɗaga idanuna sai na gane shi ra'ayil aini. Wallahi na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fara wannan isti'aza sai ya waiga baya da baya haka, shina dariya shina tahiya. Na ci gaba da isti'aza, wallahi bai waiwaya ba, ya koma da baya da baya, shina dariya shina dariya. Abin da yake sayar da ita ta kwaɗi, rawanin da marwan nan ta kwaɗi, rawanin nan ya kwaɗi. Ni miƙe tsaye, salatin da bai isuwa ba kenan. Hankali na ya tashi, ni dawo, ban koma masallacin nan ba sai lokacin da za a yi sallah magariba. Sannan je na faɗa ma wani mallami na, na koma faɗa ma wani mallami na. Ƙarshen ta da na dawo wajen shehin malamin mu masanin hadisi, Malam Bello, ko wani ce mai ga abin da ya faru. Malam, ana ganin shedan? Yace ana ko ganin shedan.
Kun ji? Ku fahimci, wallahi aljanu suke gani. To har Shehu Tijjanin da ya haɗu da wani a can Abu Sangun ɗin ya ce mai billahi lazi aljani ya gani. Wallahi ko shakka kakkai, na rantse da Allah aljani suka kiɓa da shi, ya ce mai ga ɗariƙa shi eh shi ne ai. Ka lura, kaga lokacin dan ka gane shaidani ne da gaske, yana fara isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ga shaidan din yana wa. To na rantse muku da Allah, daga su har shehunnan duka, duk wani shehi da ya fito ya ci ya ga annabi, wallahi ƙarya yake, aljani ya gani. Ya kuma ya ƙazatar lame. Wannan shine akbaru dalilin wa akbaru shahidin da wannan ya gani ƙuruƙuru. Wannan fa ba fa a mafarki bane ba fa, ido da ido ya ga abin ya faru. To kuma akwai dalilai da zai nuna maka cewa eh, abin da ya faɗa ɗin cewa ana zuwa musu da wannan suran a ce me eh.